لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هداه، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora darasinmu daga inda muka tsaya sati da ya gabata. Har yanzu muna karanta kissan wannan sahabi Ka'ab dan Malik. Muna jin bayani da yake kawowa dalla-dalla na abin da ya faru da shi lokacin da ya zauna yana da lafiya, yana da ƙarfin jiki, yana da abin hawa, yana da duk abin da ya kamata ya tafi yaƙin Tabuk tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya ƙi ya tafi tare da su, ya yi zamansa a gida, da kuma abubuwan da suka biyo baya na irin hukunci da Allah da manzansa suka yanke a kansu. Ci gaba, shi Ka'ab da kansa ya ruwaito wannan kissa yake cewa, amma yana kenan sati da ya gabata mun ji cewa an kawo masa wasiƙa daga gurin sarkin Gassan, aka same shi a kasuwar Madina aka miƙa masa wasiƙa. To ya buɗe wasiƙa ya karanta ga abin da ya gani a cikin wasiƙa. Sarkin Gassan ya rubuto ya ce masa, amma ba'ad, bayan haka, fa innahu qad balagana anna sahibaka qad jafaka, haƙiƙa labari ya riske mu cewa abokinka Muhammadu ya bijire maka, walam yaj'alka Allahu bidari hawanin, gashi kuma kai Allah bai sanya ka ka zauna a ƙasan da ake maka walaƙanci ba, wala madiya'atan, Allah bai sanya ka a ƙasan da za a walaƙanta ka ba, a yi watsi da kai. Falhaq bina nuwasika, don haka mu sarakunan Gassan muna kiranka ka zo gare mu, za mu taimaka maka. Faƙultu, Ka'ab ya ce, hina ƙara'atu, ha lokacin da na karanta wannan wasiƙa daga wurin sarkin Gassan, sai na ce a zuciyata, wa hadhihi aidan min bala'i, zuwan wannan wasiƙan ma daga wurin sarkin Gassan gare ni ita ma wata jarrabawa ce, wata bala'i ce. Fatayammamtu biha tanur, Ka'ab ya ce ban yi wata wata ba sai na nufi inda tanderu yake, inda ake suya a kasko. Ya ce sai na nufi wurin, fasajartuha, na je na ƙyasta wuta ma wannan wasiƙa ɗin. Hatta idza madat 40 min al-50, har sai da kwana 40 na cikin kwana 50 ɗin nan suka shige. Wastalbathal wahyu, kuma wahayi ya yanke. Idza rasulullahi rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ya atini, bayan kwana 40 babu wani wahayi daga wurin Allah zuwa ga manzan Allah, sai ga ɗan aika daga wurin manzan Allah ya zo gare ni. Faƙala, ya ce mun, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya Amurka an ta'tazila imra'atak, lallai manzan Allah tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi yana maka umarni da ka ƙaurace wa matarka.
Faƙultu, sai na ce masa, utalliquha amma za af'al, sake ta zan yi ko kuma me zan yi, yaya zan yi in ƙaurace mata? Faƙala, sai ɗan aiken ya ce mun, la, ba sake ta za ka yi ba, bal i'tazilha, ka ƙaurace mata, fala taqrubannaha, kar ka yadda ka kusance ta da wani abu na jima'i. Wa arsala ila sahibayya bimithli dhalika, manzo Allah ya sake aika ma wa'incan abokan nawa guda biyu da su ma suka gaya masa gaskiya, cewan kowa daga cikinsu shi ma ya ƙaurace wa iyalinsa. Faƙultu li imra'ati, Ka'ab ya ce sai na tafi gida na ce ma matata, ilhaƙi bi ahliki, ki tafi ki koma wajen iyayenki, fakuni indahum, ki zauna a wajensu, hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, har zuwa lokacin da Allah zai yanke hukunci akan wannan al'amari. Faja'at imra'atu Hilal ibn Umayyata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai matar Hilal dan Umayya ta tafi wurin manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Faqalat lahu, ta ce masa, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, inna Hilal ibn Umayyata shaykhun da'i'un, lallai Hilal dan Umayyata dattijo ne wanda ya riga da ya tozarta, laisa lahu khadimun, ba shi da bawan da zai masa hidima, fa hal takrahu an akhdumahu, yanzu ya manzan Allah kana kin in zauna in masa hidima? Ƙala la, manzan Allah ya ce a'a, ban ƙi haka ba, walakin la yaqrubannaki, amma kada ki yadda ki bari ya kusance ki da jima'i. Faƙalat, sai ta ce, ita matar Hilalu, innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in, lallai na rantse da Allah, ai Hilalu kan baya ma iya motsin wani abu na saduwa da iyali. Wa wallahi ma zala yabki, na rantse da Allah ya manzan Allah, Hilal bai gushe ba yana kuka, munzu kana min amrihi ma kana ila yaumihi hadha, tun daga ranan da ka dawo ya je ya gaya maka gaskiyan abin da ya faru, bai bi ka yaƙi ba, ka yanke hukunci, tun a ranan yake kuka har zuwa yau. Faƙala li ba'adu ahli, don haka wasu daga cikin iyalaina suka ce mun, Ka'ab kenan yanzu ya dawo yake ci gaba da bayani, ya ce to wasu daga cikin iyalansa suka ce masa, law ista'azanta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atika, me zai hana kai ma ka je ka nemi izinin manzan Allah game da matanka ta zauna tana maka hidima, ta maka abinci ta shauransu. Faqad azina li imra'ati Hilal ibn Umayyata an takhdumahu, domin manzo Allah ya ba da izini wa matan Hilal dan Umayya ta zauna ta yi masa hidima, ta dafa masa abinci. Faƙultu, sai Ka'ab ya ce, la asta'adhinu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan taɓa zuwa a nemi izini wajen manzan Allah ba. Wa ma yudrini, me ya sanar da ni, ma za ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me manzan Allah zai gaya mun in ni ma na je na ce a bar matana ta zauna ta mun hidima. Idza sta'adhantuhu fiha, idan na je na nemi izinin a bar mun ita ta zauna. Wa ana rajulun shabun, bayan ni saurayi ne samari. Falabistu bidhalika 10 layalin. Ka'ab ya ce haka na zauna na tsawon kwana 10, a dare 10. Fakamula lana 50 laila, saboda haka dare 50 ya cika a kanmu, min hina nuhiya an kalamina, tun daga ranar da manzon Allah ya hana yi magana da mu. Thumma sallaitu salatal fajri sabaha 50 laila, sannan na yi sallan asuba wayewan garin dare na 50, ala zahari baitin min buyutina, a bayan wani gida daga cikin gidajenmu. Fa baina ana jalisun, yayin da nake zaune, alal hali, a bisa yanayin da na yi sallah, allati zakara Allahu ta'ala anna, a yanayin da Allah madaukin sarki ya yi bayani a kanmu, qad daqat alayya nafsi, zuciyata ta mun kunci, wa daqat alayya al-ardu bima rahubat, duniya ta mun kunci duk da wannan faɗin nata da wannan yalwan nata.
Ina wannan hali cikin kunci na duniya da na zuciya, sami'tu sauta sarihin aufa ala sil'in, sai na ji muryan wani mai yeƙuwa wanda ya hau kan dutse a cikin garin Madina, ya ƙulu bi a'ala sautihi, yana cewa da muryansa ɗaukake, yana cewa: "Ya Ka'ab ibn Malikin, abshir, ya kai Ka'abu ɗan Malik, ka yi farin ciki." Ina jin muryansa da wannan kalma, Ka'ab ya ce, fa kharartu sajidan, sai na faɗi a ƙasa ina mai sujada, na kafa goshina a ƙasa. Wa araftu annahu qad ja'a farajun, na san cewa haƙiƙa yayewan damuwa da baƙin ciki ya zo. Fa'adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasa bi taubatillahi azza wa jalla alaina. Manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya sanar da mutane cewan Allah mabuwayi maɗaukaki ya karɓi tubanmu. Hina salla salatal fajri, lokacin da ya idar da sallan asuba. Fa dhahaba an-nas yubashshirunana, dan haka mutane suka fito suna gaggawan su zo su yi mana albishir. Fa dhahaba qibala sahibayya mubashshiruna, sai masu ba da albishir suka tafi wajen wayancan abokan nawa guda biyu wanda su ma suka faɗi gaskiya wa manzon Allah. Wa rakada ilayya rajulun farasan, sai wani mutum kuma ya hau doki mai gudu mai tsanani ya kamo hanya zuwa gare ni. Wa sa'a sa'in min Aslama ƙibali, wani kuma mai gaggawa a ƙafa shi kuma ya yi gaggawa zuwa gare ni shi ma. Wa aufa alal jabal, ya hau kan dutse. Fakana sautu asra min alfaras, saboda haka muryansa ta riga isowa fiye da wanda ya hau kan doki yake gudu don ya zo ya same ni tukun ya gaya mun. Sai na fara jin muryan wanda ya zo a ƙafa ya hau kan dutse. Falamma ja'ani alladhi sami'tu sautahu, shi wanda na ji muryansa akan dutse ɗin nan da ya iso wurina daga baya, yubashshiruni, yana bani albishir, naza'atu lahu thawbayya, sai na cire masa tufafina guda biyu da na mallaka, fakasautuhuma iyahu, na sanya masa su a jikinsa, bi bushrahu, saboda albishir ɗin da ya zo ya mun, ina nuna masa farin ciki na akan albishir ɗin da ya kawo mun na cewa Allah ya karɓi tubanmu. Wallahi ma amliku ghayrahuma yawma idhin, a wannan lokaci da na bashi wa'innan kayayyaki guda biyu ban mallaki wasu kayan sawa ba in ba su ba. Wasta'artu thawbaini, dan haka na sake neman aron wasu tufafi guda biyu, falabithtuhuma, na sanya su jikina. Wantalaktu a ta'ammamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kama hanya ina neman inda manzon Allah yake. Ya talaqqanin nasu faujan fauja yuhanni'unani bitauba, mutane suna taryana jama'a jama'a suna gaishe ni da tuban da Allah ya karɓa a gare mu. Waya quluna li, suna ce mun, litahanuka taubatallahi alaika, madalla da tuban da Allah ya karɓa a gare ka. Hatta da khaltul masjida, haka mutane suke mun tun akan hanya har sai da na shigo masallaci. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, jalisun haulahun nas, yana zaune mutane na gefensa. Fa qama Talha ibn Ubaidullah radiyallahu anhu, sai Talha dan Ubaidullahi ya tashi, yuharwilu, yana gaggawa yana hanzari, hatta safahani, ya zo ya tarye ni, ya yi musafaha da ni, ya gaishe ni, wa hanna'ani, ya mun madalla. Wallahi ma kama rajulun minal muhajirina, na rantse da Allah duk cikin mutanen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina ba wanda ya tashi ya tarye ni in ba shi ba, Talha ibn Ubaidullah. Wannan kenan yana nuna mana aikin alkhairi idan mutum ya yi ma mai mutunci to baya manta wannan aikin alheri. Duk wanda suke tare a masallacin ba wanda ya tashi ya tare shi sai Talha, don haka ya riƙe wannan abu a zuciyarsa baya mantawa. Fakana Ka'ab la yansaha li Talha, don haka Ka'ab ya riƙe wannan abun baya mantawa da wannan tarba da murna da taya shi farin ciki da Talha ya taso yayi. Wa qala Ka'ab, Ka'ab ya ce, falamma sallamtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da na iso na yi sallama ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, qala wa huwa yabruqu min as-surur, Sai manzon Allah ya ce mun, fuskansa yana walƙiya saboda farin ciki, "Abshir bi khairi yawmin marra alayka munzu waladatka ummuk." Ka yi farin ciki da mafi alherin rana da ya taɓa shigewa a kanka tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. Faƙultu, sai Ka'ab ya ce, sai na ce, "Wa aminka ya amin indika ya Rasulallah am min indillah? Wannan tuban daga gare ka ne ya manzan Allah ko kuma daga gurin Allah?" Ƙala, manzan Allah ya ce, "La, bal min indillahi azza wa jalla." Manzan Allah ya ce, "A'a, wannan tuba daga gurin Allah take." Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza surra istanara wajhuhu. Manzo Allah ya kasance idan yana farin ciki fuskansa yakan yi haske, hatta ka anna wajhahu qit'at qamarin, kai ka ce fuskansa wani yanki ne na wata. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, mun kasance muna gane haka idan manzo Allah yana cikin farin ciki. Falamma jalastu baina yadayhi qultu, yayin da na zo na zauna a gaban manzan Allah sai na ce, "Ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inna min taubati, lallai na daga cikin alaman cewan na tuba, Allah ya karɓi tuba na, an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi. Lallai zan fita daga cikin dukiyana, ma'ana zan cire mallakan dukiyana in bayar sadaka wa Allah da manzansa." Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce masa, "Amsik alaika ba'da malik, ka riƙe wani abu daga cikin dukiyanka, ma'ana ka bar wani abu daga cikin dukiyanka, kar ka ba da shi duka. Fa huwa khairul laka, yin hakan shi yafi maka alheri. Kar ka kwashe duka ka bayar, daga baya kuma ka zo kana roƙon mutane." Faƙultu, sai na ce, "Inni amsiku sahami alladhi bi Khaybara, rabona da aka yi na yaƙin Khaybara shi zan bari ya zama nawa, shaura zan bayar ma Allah da manzansa." Wa qultu, nace, "Ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inna Allah ta'ala innama anjani bisidiki. Ya manzan Allah, lalle Allah ya kuɓutar da ni daga wannan hali da na shiga saboda gaskiyan da na faɗa maka ne. Wa inna min taubati Allah uhadditha illa sidqan. Na sharɗanta wa kaina cewan tunda Allah ya karɓi tubana, to kuma ba zan sake faɗan wani magana ba sai gaskiya, ma'ana ba zan sake yin ƙarya ba a rayuwana. Ma baƙitu, matuƙan na rage ina raye a duniya, to ba zan yi ƙarya ba, duk abin da zan faɗa gaskiya ne. Fa wallahi ma alimtu ahadan minal muslimina ablahu Allah ta'ala." Ya ce na rantse da Allah ban san wani mutum ba guda ɗaya daga cikin musulmai wanda Allah ya jarrabe shi fi sidqil hadithi, wajen gaskiya cikin zance, منذ zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga wannan rana da na faɗa wa manzon Allah cewa ba zan sake faɗan wani magana ba sai gaskiya. Ban san wani mutum ba daga cikin musulmai da Allah ya jarrabe shi ahsana mimma ablani Allah ta'ala, da yake da wani jarrabawa mafi kyau fiye da wanda Allah ya jarrabe ni da shi. Wallahi ma ta'ammattu kidhbatan منذ qultu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na rantse da Allah, tun daga wannan lokaci da na gaya wa manzon Allah ban sake yin ƙarya ba da gangan a cikin rayuwata, ila yau mi haza, har zuwa ga wannan rana da muke wannan, da yake ruwaito wannan kissa din. Wa inni la arju an yahfazani Allahu ta'ala fi ma baqiya, kuma ina fatan Allah madaukakin sarki ya kiyaye ni na abin da ya rage mun na shauran rayuwana. Ƙala, sannan ya ce, fa anzalallahu ta'ala, a dalilinsa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya cewa laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya karɓi tuba na annabi da shauran muhajirai da shauran Ansarawa, muhajirai wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina daga cikin sahabbai, da kuma mutanen Madina da suka karɓi masu hijira suka ba su gurin zama a garinsu. Dukkansu Allah ya karɓi tubansu domin sun bi annabi, A cikin lokaci na kunci da wahala, lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, hatta balaga, har zuwa inda Allah ya ce, innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah ya kasance gare su mai tausayi ne mai jin ƙai. Wa ala thalathati alladhina khulifu, haka nan ma akan wa'annan mutane uku da suka yi zaman su ba su bi manzon Allah yaƙin Tabuka ba, hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat, har zuwa lokacin da duniya ta yi musu kunci duk da yalwan da take da shi, hatta balaga, har zuwa inda Allah ya ce, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. Ƙala Ka'ab, Ka'ab ya ce, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'ma, babu wata ni'ima da Allah ya taɓa mun kattu da ɗai, ba'da idh hadani ni Allahu lil Islam, bayan Allah ya shiryar da ni zuwa ga musulunci, a'azama fi nafsi, wanda tafi girma a zuciyana, min sidiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fiye da gaskiyan da na faɗa wa manzon Allah tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah akuna kadhabtuhu fa ahlika, dan kada in kasance na yi ƙarya wa manzon Allah hakan ya zama mun sanadin halaka, kama halaka allazina kadhabu, kaman yanda waɗanda suka zo suka masa ƙarya suka halaka. Inna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki sarki, ƙala lillazina kadhabu, ya ce ma waɗanda suka kazzabu suka zo suka yi ƙarya wa manzan Allah, hina anzala wahayi, lokacin da Allah ya saukar da wahayi, Allah ya ce game da su wayanda suka yi ƙarya ɗin, sharra ma ƙala li ahadin, mafi sharrin abin da Allah ya taɓa faɗa ma wani daga cikin halittunsa. Faƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce game da wanda suka yi ƙaryan ɗin, sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum, da sannu za su zo su rantse muku da Allah lokacin da kuka dawo daga yaƙin Tabuka. Idan kuka dawo zuwa gare su daga yaƙin Tabuka, za su zo su rantse muku da Allah, litu'ridu anhum, don saboda ku kau da kai gabarin su. Fa'aridu anhum, don haka ku kawar da kai din ku ƙyale su. Innahum rijisun, su mutane ne waɗanda suke masu dauɗa, ba tsarkaka ba ne. Wa ma'awahum jahannam, kuma makomansu ita ce jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, wannan shine sakamakon abin da suka kasance suke aikatawa. Yahlifuna lakum litardaw anhum, suna rantse muku ne da Allah, suna kawo muku uzurori na ƙarya abin da ya hana su bin ku zuwa yaƙin Tabuka, don ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, ko da kai annabi da shauran musulmai kun yarda da su, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, lalle Allah madaukakin sarki ba zai taɓa yarda da mutanen da suka kasance fasikai ba. Ƙala Ka'ab, Ka'ab ɗan Malik ya ce, kunna khullifna ayyuha thalathatu an amri ula'ika alladhina qabila minhum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance mu ukun nan da muka yi zaman mu muka ƙi bin umarni na wa'incan da suka zo suka yi ƙarya, suka kawo uzuri na ƙarya wa manzan Allah, hina halafu lahu, lokacin da suka rantse masa akan ƙarya, fa baya'ahum, annabi ya karɓi mu baya'ansu, wastaghfara lahum, ya nema musu gafara wajen Allah, wa arja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amrana, mu ukun nan da muka zo muka faɗi gaskiya, manzan Allah ya jinkirta al'amarinmu, hatta qada Allah ta'ala fihi bidhalika, har zuwa lokacin da Allah ya yanke hukunci a kanmu, inda yake cewa wa ala thalathati alladhina khulifu, har wa'innan guda mutane uku da suka yi zaman su. Sai Ka'ab ya ce, wa laysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufuna anil ghazwi, wannan abin da aka faɗa ba shine abin da ake ambato ba na cewa mun zauna ga barin yaƙi. Wa inna ma huwa takhlifuhu iyana, abin da ake nufi shine yanda manzan Allah ya bar mu ya jinkirta hukunci a kanmu, amman halafa lahu, a barin waɗanda suka zo suka rantse masa, wa tazara ilaihi, suka kawo masa uzuri, fa qabila minhum, ya karɓi uzurinsu. To amma mu namu ya jinkirta namu ne sai ya ji abin da Allah ya ce. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi tsada da amincin Allah tabbata a gare shi, kharaja fi ghazwati Tabuka, ya fita zuwa yaƙin Tabuka, yawmal khamis, a ranar Alhamis ne.
Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis. Annabi sai da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana son fita a ranar Alhamis. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yaqdumu min safarin illa nahara. Annabi ya kasance idan yayi tafiya baya dawowa gida sai da rana, fi duha, da lokacin hantsi. Fa idza qadima, idan ya iso, bada'a bil masjidi, sai ya fara shiga masallaci, fa salla fihi rak'atayn, ya sallar nafila raka'a biyu, thumma jalasa fihi, sannan sai ya zauna a cikin masallacin ya karɓi gaisuwan mutane tukunna. Idan an gama sai ya tashi ya shiga cikin gida wajen iyalansa. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan kissa mai tsawo na labarin Ka'ab dan Malik da irin abubuwan da suka faru da shi. Kuma wannan shine ya kawo mu ƙarshen lokaci na wannan darasi. A wannan lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هداه، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر. في كل مكان وكل زمان فوقك رب عظيم يرعى.